Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin da kuke ƙauna, shirin 77% shi ne shirin da ya dace da akasarin matasan Afirka. Ni ne mai gabatar muku da shirin Ed Maika. Idan kun shirya, sai mu nausa gaba ɗaya. Ku tabbata kun yi shirin wannan fitar ta yau, don za mu shafa lokacinmu ne a cikin gaɓar teku. Afuwa idan akwai masu tsoron ruwa. Ga abubuwan da za mu yi. Za mu gana da masu kamun kifi a ƙasar Ghana yayin da suka jefa ragarsa a teku. Mai rahoton Edith Kimani za ta gabatar da muhawarar kan titi mai zafi game da matsalar yawon kamun kifi. A daga ƙarshe kuma za mu ƙarasa Malawi don ganawa da wani matashi ɗan gwagwarmaya mai kare muhalli. Na san kowannenmu na jin daɗin cin kifi, ko ba haka ba? Bincike ya zayyana cewa 'yan Afirka na dogara da kifi ne wajen kaso 22 cikin 100 don samun sinadarin gina jiki da ake buƙata. Amma shin muna tunanin ɗore wannan masana'anta? Saboda rashin tsari da rashin kulawa, ana kuma kamun kifi fiye da kima, don haka adadin suna raguwa sosai. Ba ku san da wannan ba. Don haka muka je kasuwar kamun kifi da ke Legas don ganin gwagwarmayar da ke faruwa a kamun kifi.
Halin yanzu a cikin birnin nan ana fama da sauyin yanayi, don haka masu kamun kifi suna fuskantar ƙalubale a cikin teku. Yanayin ruwa da ake ciki baya barin kifaye su fito bakin gaɓa don cin abinci.
Abin da yake kawo ƙaranci a wasu wuraren, ina tunanin gurɓacewar ruwa ne, ko kuma gine-gine ko wasu abubuwa da ake yi a cikin tekun. Ina tunanin shi ne yake kawo hakan, amma ba komai ba.
Haka muke maleji, haka muke sayan dukkanin abin da muka samu a kasuwa.
To da farko dai kada ku sayi duk abubuwan da kuka samu a kasuwa. Amma mu dawo kan zancen, kun ji wasu daga cikin ƙalubale, wato sauyin yanayi da kuma gurɓacewar ruwa. Amma mutane na iya ƙoƙarin su ga sun ci gaba da rayuwa. Kamar yadda muka saba, muna son ji daga bakin masu kallon mu. Don haka muka jefa tambayar yaya kamun kifi yake shafar ɓangaren ku na duniya. Daga ƙasar Sierra Leone, bari mu fara daga nan. Mun samu jawabi daga bakin Ibrahim Bari wanda yake cewa 'yan fashin teku ne daga ƙasashen China da Koriya ta Kudu da Spain da Portugal ne ke shigowa suna sace kifayen da ke Afirka. To wannan batu ne abin duba matuka. Ibrahim, za mu ƙara tattauna da kai ba jimawa a nan gaba. Sai jawabi daga bakin Simon ɗan ƙasar Cameroon wanda ya ce da yawan masu kamun kifi 'yan Afirka ji suke kamar kifi ba zai taɓa ƙarewa ba. Ka faɗi gaskiya a nan, Simon. Abu ne mai kamar wuya a ce wai duk yawan girman teku babu isassun kifi a cikinsa, ko ba haka ba? Amma buƙatar kamun kifin da ake yi ya yi yawa. Rahotonmu na gaba zai bi ƙwaƙƙwafin yadda buƙatar kamun kifi ta ƙaru. Tawagar mutanen namu sun nausa zuwa wani ƙaramin ƙauye da ake kira Elmina don ji daga bakin masu kamun kifin.
Kilomita 17 daga gaɓar teku cikin ƙasar Ghana. Cikin fiye da awanni 5 waɗannan mutanen ke ta kutsa kai cikin igiyoyin ruwan tekun Atlantic. Amma yayin da jiragen ruwan daga ƙasashen waje ke jefa ragarsu cikin ruwan, ragar masu kamun kifin ƙauye ba sa kama komai.
A gaskiya yau ban ji daɗi ba kwata-kwata, ba mu samu isassun kifi ba.
A baya, harshen tekun Gini ya kasance ɗaya daga cikin wajaje masu tarin kifaye iri-iri na duniya, ya kuma samar da ayyuka ga mutane da yawa. Kaso 10 cikin 100 na ilahirin mutanen da ke Ghana sun dogara ne kai tsaye da masana'antarsu. Amma a yanzu sana'ar da ta kasance mai ɗimbin alfanu a baya ta koma ta kowa tashi ta fishe shi.
Sana'ar ta yi wahala a yanzu. Ciyar da ma'aikata da kuma saka mai a jiragen ruwan ma sai ka ci bashi. Wasu lokutan ma sai mu fita su har tsawon makonni 2 ba tare da mun kama kifi ko sau ɗaya ba. Amma wannan ita ce sana'ar mu. Don haka ba za mu bar ta ba. Babbar matsalar da ake fuskanta a masana'antar ita ce abubuwan da jiragen ruwan ƙasashen China suke yi.
Manyan jiragen kamun kifi ne ke shigowa ɓangaren tekun Ghana. Suna watsi da dokoki suna kama kifaye fiye da kima. Kusan kaso 90 na waɗannan jirage na da alaƙa da ƙasar China. Waɗannan jirage na kamfata kifaye na sama da na zurfi. Duk kifayen da ba za su iya sayarwa a manyan kasuwanni ba sai su karya farashinsu su sayar da su a ƙauyuka ko kuma su zubar da su.
Idan har za a iya kula da kamun kifin da jiragen da ba su da lasisi suke yi, to masana'antar za ta iya farfadowa.
Yanayi ne mai tsananin takaici. A hanyar neman mafita, har ta kai masu kamun kifi suna amfani da hanyoyi masu tsanani don ganin sun kama kifi, kamar amfani da ƙananun raga da kuma fitilu don jan hankalin kifin, ko amfani da nakiya, har ma da amfani da guba. Amma sai dai maimakon kaiwa ga gaci, suna lalata sana'ar tasu ne.
Ya kamata mu masu su mu daina amfani da munanan hanyoyin kamun kifi saboda bakin jiragen kamun kifi da ke shigo mana. Wannan masana'anta za ta ribatu matuƙa idan aka daina.
Can wajen ruwa ma haka gwagwarmayar ke kasancewa. Masu sayar da kifi ba sa barin kwabo ɗaya ta zame daga hannunsu. Suna tsawwala kuɗi duk ƙanƙantar kifi. Rayuwa ake ta kowa tashi ta fishe shi.
Ba mu da wata sana'a sai sayar da kifi. A halin yanzu 'ya'yanmu ko makaranta ba sa zuwa. Samunmu shi ne mu ga masu su suna kama kifi da yawa. Da haka ne kaɗai muke iya kula da yaranmu. Amma a gaskiya a yanzu muna cikin wani mawuyacin yanayi.
'Yan Ghana suna cewa rago bai da abinci, wanda yanayin da suke ciki ya nuna akasin haka.
Game da wannan karin magana, ba maganar ragwanci ba ne. Sun zage dantse sun yi ayyuka, amma abubuwa da yawa suna hana su. Akasarin waɗannan al'umma yara ne suka fi shan wahala, don haka mai mafita ga matsalar nan? Bayan jure tafiyar ruwa a kwale-kwale, tawagarmu ta 77% ta haɗu da mutane masu wannan sana'a da kuma gudanar da ayyukan da suka ta'allaka da teku. Edith Kimani ce za ta gabatar mana da wannan mu.
Shirin 77% ya zo garin Elmina, garin da ya fice saboda tsofaffin gine-gine irin na ƙasar Portugal. Haka kuma garin ya yi suna saboda masana'antar kamun kifi mai ƙarfi. Amma sai dai wannan ɓangare yana fuskantar barazana ta fuskar masu kamun kifi ta hanyar da bai kamata ba kuma ba cikin tsari ba. Shin me ya kawo hakan? Babu wanda ya dace ya amsa wannan tambayar kamar wanda suke tsindin cikin masana'antar. Zan fara da Richard yanzu. Zaka iya faɗa mana me yasa su yake da muhimmanci? Ba ma ga Elmina ba, a gaba ɗaya Ghana.
Kusan kaso 10 a cikin mutanen da ke ƙasar Ghana suna wakiltar masana'antar kamun kifi. Baya ga wannan kuma matasa da yara suna cikinta. Amma bayan gushewar lokaci kuma abin sai ya zama kamar na wani gado haka, kuma gashi adadin kifi yana raguwa a cikin teku a yanzu haka da nake miki magana.
To bari na dawo kanka Nana, tabbas kaga yadda adadin kifin ke raguwa kamar yadda ya faɗa, amma ya munin abin yake kasancewa?
Sai ki ga da yawan mutane sun shiga teku, amma sai ki ga sun fito da kwando ɗaya tal ko kuma tasa ɗaya. Haka kuma farashin baya kaiwa kwando ko dala 10 ko dala 20.
To, tsaya, bari na dagare ka Kwame, saboda na san waɗannan manyan jiragen kamun kifin da ke shigowa ɓarin tekun nan. Kaso nawa kake gani suke samu na kuɗi cikin duka kifayen da suka kama?
Zan iya gaya miki cewa dai hukumar kula da kamun kifi ta samar da dokoki don tabbatar da cewa an kawar da irin waɗannan matsaloli. Kowa ya riga ya san adadin kifi dai raguwa yake. A wannan karan adadin kifi idan kika lura da shi to raguwa yake.
To manyan jiragen kifi nawa ne kenan?
Eh, manyan jiragen kifi dai akalla gaskiya a shekaru 4 baya ba su fi guda 144 ba, amma a halin yanzu dai ba su fi guda 76 ba.
Nawa ne nake so in sani?
Amma duk da haka ba komai ne komai da ya taɓarɓare sakamakon amfani da ake yi da wasu irin hanyoyi na kamun kifin da ake yi a wannan karan.
Wato dai kana so ka ɗora su Nana laifi.
Eh, ƙwarai ma kuwa, amfani da nakiya da dukkanin hanyoyin kamun kifi munana shine yake jawo wannan abin, kuma shine ake ƙorafi a kai.
To dai bari na shiga batun kai tsaye, bari mu shiga batun dai. Zan so na ji daga bakin Richard. Mun ji cewa matsalar na sauyin yanayi ne, mun kuma ji cewa watakila saboda raguwa adadin kifin da ke ruwa ne. Amma shin waɗanne ne manyan matsalolin?
Masu kamun kifi suna amfani da sinadarai kamar su DDT da nakiya da kuma amfani da fitilu da dai sauransu dai haka. DDT wani sinadari ne mai guba wanda har ɓera ma yana kashewa. Suna kuma amfani da nakiya a wajen kashe kifayen da suke cikin teku sosai. Amma idan kai magana da masu kamun kifi sai su ce maka sanadiyyar manyan jiragen kamun kifi ne da suke musu kutse, wanda zaka ji suna kiran abin da saiko. Kuma waɗannan jiragen suna safarar kifi ne daga teku zuwa wasu wurare na daban haka. Haka kuma yake sa masu kamun kifin suke ganin cewa yana kawo musu tsaiko sosai. Wanda hakan ya sa har tura ta kai su bango har suke amfani da waɗannan munanan hanyoyin.
To, Nana, bari na dawo gare ka saboda kafin mu kai ga ko ina har an fara tuhumar ka da amfani da munanan hanyoyi wajen kamun kifi.
Kwarai kuwa, muna amfani da hanyoyin da ba su dace ba, saboda maganar gaskiya ita ce ba za mu iya gasa da su ba. Abu ne da ya shafi ci da shanmu. Dole mu nemi abin da za mu ba wa iyalanmu, don haka dole masu su yi duk abin da za su yi don ganin sun yi gasa da manyan jiragen nan tunda har bakin gaba suke zuwa. Saboda haka yaya mutum zai yi? Kamar abin da Richard yake magana a kansa, dole mu sayar da za mu bi hanyoyin da ya kamata mu bi domin mu ba iyalanmu abinci.
Bari na ji ta bakin Richard saboda ya kasance tare da ɗaya daga cikin waɗannan manyan jiragen kamun kifin. Na san kaga abubuwan ban mamaki, ka san da cewa waɗannan jiragen na aikata abubuwan da suka saba doka ta hanyar amfani da ragar da bata dace ba, suna kuma kama kifayen da basu dace ba.
Eh to, tun daga nan ne tawai suke tasowa, kin gane ko? Sai kuma su wuce inda ake gwada girman ragar tasu. Kuma da zarar sun bar wajen nan ko, sai su fara amfani da ragar da bata dace ba. Kuma hukumar kula da kamun kifi tana sanya ma'aikaci a cikin jiragen nan waɗanda suke biya, su da kansu suke biyan su. Idan kuma aka yi rashin sa'a, to sai ga ma'aikacin ma kwata-kwata ba zai zo ba gabaki ɗaya. Amma na san kun ji labarin wani mutum wanda ya ɓata kwanaki ko kuma har yanzu ba a gan shi ba. To ma'aikacin hukumar kamun kula da kifi ne. Yawwa, to duk da haka kuma idan mutum ya zo ya nuna zai aiki tsakanin da Allah, to sai ci gaba a ma bi ta kansa, ana baya baya da shi, ba a ma so a raɓe shi saboda shi ya zo aiki tsakanin da Allah ne.
To bari mu ji daga bakin wanda ke aiki da hukumar. Da farko dai ku ne kuke ba waɗannan jiragen lasisi, kuma magana gaskiya babban kaso na kuɗin da ke shiga a cikin hukumar na samuwa ne ta hanyar wannan lasisin. Baya ga wannan, ma'aikatan da ake turawa suna sanar da abubuwan da ke faruwa, amma kuma an ce ba a ɗauka mataki a kai.
Saboda ƙorafi irin waɗannan shi yasa muka yanke shawarar zaɓar su masuntan a matsayin ma'aikata masu kula da abin.
To ya ake suke ba da rahoto ba daidai ba?
A'a, kin san su jiragen gaɓar teku suke zuwa, sannan kuma sai mu rarraba musu ragar da za su yi amfani da ita. Wasu ma daga cikinsu ragar abokan aikin suke karɓa su yi amfani da ita saboda gudun ƙorafi. Su suke ba su nasu ragar sai su yi amfani da ita a biya su. Amma matsalar ita ce dai hukuma ba za ta iya bibiyar kowane jirgi ba.
To kana nufin ba ku da masaniyan me yake faruwa a cikin ruwan kenan banda ma'aikatan nan da kuke turawa. Kuma kamar yadda ka faɗa ba ku da tabbas. Ba ku san ma me yake faruwa ba.
Ni fa ban ce babu abin da ke faruwa ba, amma dai akwai ƙalubale saboda aiki ne na mutum.
Kai da kanka fa kace suna bayar da bayani ba daidai ba.
Abin da na faɗa ƙorafi ne, na kuma faɗe shi. Ɗaya daga cikin hanyar magance wannan matsalolin shine a sanya kamarori a ko'ina a duk abin da yake faruwa na jirage a kuma bakin tekun nan.
To game da magana fasaha, bari na juyo wajen Emmanuel don na ji me ya kamata a yi ta fuskar fasaha don samun ci gaba, ba ta ɓangaren sanya dokoki kaɗai ba, har ma da gudanar da dokokin ma gaba ɗaya.
Har yanzu ba mu iya noman kifi ba, ballantana ya taimaka mana wajen barazanar da muke samu ta ƙarewar kifi. Idan kika duba ta hanyar noman kifi za mu iya shawo kan matsalar mu kuma sannan mu ribatu da al'amarin.
Wannan hanya ɗaya kenan ta magance wannan matsala, ina jin kanana.
Muna goyon bayan noman kifi.
Amma?
Amma mu abin da ba ma goyon baya shine dogara da cin kifi a matsayin hanyar abinci da kuma arziki. Saboda kin gane ba mai ɗorewa ba ne, ya ma saba dokar Majalisar Ɗinkin Duniya. Barazana ce ga masu sana'ar su. A halin yanzu muna cikin wani yanayi.
Kai fa Justice?
Gwamnati ce ke shigo da kifin nan daga ƙasashen waje, yayin da mu kuma muna nan bakin gaba muna siyan kifi a nan Kumasi, inda nan ne kuma wasu suke zubar da kifin.
Saboda ai 'ya'yan kifi ne, bai kamata a ce an same su a can tekun ba ma.
Babu wani kamfani guda ɗaya da ke ƙona mai don kawai ya kama ƙananan 'ya'yan kifi.
Haka ne.
Kamun kifi ne kawai. In dai har za mu mai da hankali wajen kula da kayan aiki, to ba za mu riƙa samun wata matsala ba.
To Justice, na gode sosai saboda yanzu mun fara samun mafita kamar kula da kayan aiki da masu kifin ke amfani da su. Yanzu ina buƙatar mafita ne game da yadda za a dawo da yawan kifin da ke cikin teku. Nake so ku faɗa min mafitar.
A fara samar da gonakin noman kifi. A fara kiwon 'ya'yan kifi masu inganci sannan kuma masu yawa. A bawa masu kasuwanci dama su shiga da babban jari. Ina ganin wannan ita ma hanya ce da za a shawo kan wannan matsalar da ake fama da ita.
To ɓangaren bincike da samun ci gaba kamar yadda ka faɗa da kuma ƙirƙire-ƙirƙire, bari na ji ta bakin Nana saboda mafita muke nema kafin mu rufe zangon.
Ya kamata a dama da duk wasu masu ruwa da tsaki da sauransu wajen yanke hukunci na kafa dokoki da kuma yadda za a gudanar da duk wani abu da ya danganci masana'antar.
Da kyau, Rose, bari na ji daga gare ki.
Ya kamata a ce masu kamun kifi suna da hanyoyin samun kuɗi, amma wasu daga cikinsu ba sa son barin sana'ar kamun kifi. Da yawa mutane sun dogara da wannan sana'ar ne, kuma hakan zai iya jawo ƙarancin kifi a cikin teku. Hakan yana buƙatar a yi masa wani kallo na daban.
Richard, mun fara da kai, bari mu rufe da kai.
Ya kamata masu kamun kifi su riƙa yin abin da ya kamata. Ya kamata a ce su riƙa bin dokokin da aka gindaya musu. Don haka idan har suka haɗa kai ko da hukumar kula da kamun kifi da kuma sauran hukumomi, to da haka ne za su kiyaye hanyar kasuwancin da suka dogara da shi, kuma a haka ne za su cimma burukansu da suke da shi. Wannan shi ya kamata.
To, na gode ƙwarai da gaske. Au, yawa Justice, kada mu kare ba mu ji ta bakinka ba, amma daƙiƙa dai 30 ta rage mana.
Haka ne, matsalar ita ce, ba masu kamun kifi ne ke shigo da nakiyar ba. Duka waɗannan abubuwan shigo da su ake yi. Don haka idan ana so a samu mafita, dole a ringa yin abubuwan da suka kamata, a bi diddigin waɗannan abubuwan, a daina ɗorawa masu kamun kifi laifi. Wannan shine ni maganar da nake faɗa.
Shi Justice yana da wata ɗabi'a musamman lokacin muhawarar nan inda yake jefo tambayoyi masu sauƙi ake bashi amsa mai ma'ana. Tawa tambayar gare ku ita ce, nawa ne farashin kifin da kuke ci akan farantin abincinku? Mun gode da kuka kasance da mu.
Ko shakka babu wannan muhawarar ta yi karsashi ƙwarai. Muna godiya Edith. Gare ki da kuma duk waɗanda suka baƙunci wannan muhawara. Ina fata kuma kun ilmantu kamar yadda ni ma ne. Idan kuna son ku ji ƙarin bayani, sai ku shiga shafinmu na YouTube don kallon cikakkiyar muhawarar. Kada kuma ku manta ku latsa subscribe sannan ku rubuta bayananku. A yanzu za mu karkata daga ceton masana'antar kamun kifi zuwa ceton muhalli, yayin da za mu gamu da wata matashiya mai himma 'yar ƙasar Malawi. Ina gabatar muku da Gloria Majiga Kamoto, wadda ta sadaukar da rayuwarta wajen aiki da ledoji da robobi da gurɓata muhalli. Ban san ya yake gare ku ba, amma ni dai a ko'ina da ledoji nake ta'ammali cikin rayuwata, kama da kan abubuwan da nake siya a shaguna ko waɗanda nake siya a yanar gizo. Gloria tana nan tana gwagwarmayar neman hana amfani da ledoji da robobi a jefar. Mu je mu gani.
Idan kana tunanin shara na da gundura, to baka taɓa zuwa ƙasar Malawi ba. Duk ranar Juma'a ta biyu cikin wata a ƙasar rana ce ta share gari. Mai gwagwarmayar kare muhalli Gloria Majiga Kamoto ta shirya wani aikin shara a garin asalinta, wato Blantyre.
Samun sakin jiki da yarda suna zuwa cikin sauƙi ka tunkari mutum cikin rawa. Ina ganin hanya ce mai kyau ta samun fuskantar da mutane, ka kuma fahimtar da su dukkan abin da kake so. Na san dole zai ɗauki tsawon lokaci ka fahimtar da mutane kafin su sauya abubuwan da suke yi, amma da farin ciki ka ga mutane sun fito ana gwagwarmaya su ma da su.
Gloria na son mazauna garin su kula da muhallai da unguwanninsu su tsaftace su. Wasu daga cikin unguwannin ba su da hukumar kwashe shara, in ma suna da su, to amma ba su da tsaftataccen lokaci. A wurare da dama, bolan na karewa ne a kwatoci suna jawo ambaliyar ruwa. Don magance matsalar robobi da ledoji da ke gurɓata muhalli, Gloria ta haɗa gwiwa da wani kamfani na unguwa. Suna tsaftace robobi, su gutsutsura su, daga nan sai su samar da bulalluka da tiles.
Wannan bulan kaso 60 ɗinsa ƙasa ce, kaso 20 ɗinsa kuma siririyar roba, kaso 10 kuma PET, wato roba mai kauri. Kuma abin mamaki, wannan ya fi kankare ƙarfi sosai.
Kamfanin bai jima da dawowa sabuwar masana'antarsa ba, don haka bulallukan da suka hada ba su da yawa sosai, kuma farashinsu da kaɗan ya fi na gama garin bulo. A nan gaba suna fata za su ribatu da haɓakar da harkar gini ke yi a birnin. Yawan mutanen da ke rayuwa a Blantyre ƙaruwa yake, haka zalika ma masana'antar ginin birnin. Idan ta Gloria ne, ba za a tsinci ko roba ɗaya ba a tituna. 'Yar shekara 30 ɗin tana aiki ne tare da cibiyar gudanar da tsaftar muhalli. Sun shafe shekaru suna gwagwarmaya da masana'antun robobi da gwagwarmayar neman gwamnati ta hana amfani da robobi. Wannan ya haɗa da gwagwarmayar shawo kai da kuma zanga-zanga don nuna manufarsu.
Yin zanga-zangar ya fi fito da ƙudurinmu. Magana ta fatar baki ma hanya ce mai kyau, amma wasu lokutan dole ne sai mun nuna cewa da gaske muke, kuma dole a saurare mu, dole a biya mana buƙatun da muke nema. Wani lokacin maganar fatar baki ba ta samar da sakamako cikin gaggawa.
Saboda aikin gwagwarmaya da Gloria ke yi, ta samu lambobin yabo daga ƙasashen duniya. Ƙungiyarta ta taimaka wajen assasa shirin sarrafa bola na ƙasa a karo na farko. Hatta gwamnatin ƙasar Malawi kanta ta nuna godiyarta da himma da ƙoƙarin 'yar gwagwarmayar.
Dole sai an motsa a kan kawo sauyi ga abubuwa. Da akwai matsaloli da dama a kotu suna nan amma ba a magance su ba. Amma ga shi ta hanyar da muke bi mun kawo sauyi da haɗin kan jama'a da kuma taimakon mutane da suke da himma da ƙoƙarin kawo sauyi.
Yanzu dai Gloria ta ci gaba da mayar da hankalinta kan gudanar da aiki tun daga tushe. A nan kan tituna, ita da abokan aikinta suna taimakawa wajen wayar da kan 'yan gari. Gloria tana fatan ƙoƙarin da take yi zai kawo ci gaba mai ɗorewa ga ƙasarta ko ta hanyar bin mutane ɗaya bayan ɗaya ne.
Muna buƙatar mace kamar Gloria don yaƙi da muhalli, don yaƙin da take akan wannan matsalar. Ta samu babban lambar yabo ta Golden Man ta tsabtace muhalli ta shekara wadda cancanta da ita saboda himmata. Idan kuma kuna buƙatar shirin, ku sanar da yaya kuke rage yawan amfani da robobi da ledoji. Mun buɗe shirin ne ta yankin gaɓar teku na yamma, yanzu bari mu nausa yankin gaɓar teku na gabas, wato zuwa Mombasa da ke ƙasar Kenya. Idan ba ku taɓa zuwa garin ba, kada ku damu. Za mu haɗu da mawaƙiyar na Akila wacce za ta zaga da mu cikin garin asalin nata. Mu je.
Barkanmu, ni ce wannan kyakkyawar yarinyar nan Akila. A yau zan zagaya da ku cikin ƙayataccen birninmu na Mombasa don ku ƙara sanin ko ni wace ce da kuma dalilin da yasa nake harkar kiɗa da waƙa a nan.
Mombasa shine birni mafi girma na biyu kuma mafi tsufa a ƙasar Kenya. A zamanin baya, a birnin kaɗai ake shiga Afirka ta Gabas ga matafiya jirgin ruwa daga nahiyar Turai da Asiya. A duniyar Larabawa, a sakamakon haka ne aka samu cuɗanya al'adu mabambanta kuma ta zamo gida ga al'adun Swahili. An raina Akila a wani gari mai hada-hada. Waƙoƙinta suna da salon Bongo Flava. Waƙoƙinta suna yaban abubuwan da ya shafi zuciya.
Tun ina 'yar ƙaramar yarinya, ban wuce shekara 4 ba na san na iya waƙa. Daga lokacin iyayena suka ce, to tunda na iya waƙa, bari su riƙe hannayena su taimaka min wajen yin waƙa. Daga nan ne na ci gaba da zuwa makaranta ina koyon waƙoƙina. Makaranta, waƙa, makaranta.
A lokacin da Akila ba ta aikin waƙa, tana jin daɗin zagayawa cikin birnin na asalinta. Wajen da take fara zuwa shine zuciyar birnin Mombasa. Wani tsohon gari ne da ya fice saboda tsukakkun titunansa da kuma wani sansanin ƙasar Portugal da aka gina a ƙarni na 16.
A halin yanzu gani a tsohon birni na, ɗaya daga cikin wuraren da aka fi ziyarta a Mombasa saboda sansanin Jesus, wanda ƙasar Portugal ta gina a shekarar 1593 a matsayin sansanin sojoji.
A zamanin baya duk wanda suka karɓi sansanin ko 'yan ƙasar Portugal ko Birtaniya ko Larabawa suke da mulkin Mombasa, amma yanzu ya zama wajen tarihin da ke ƙarƙashin kulawar ƙungiyar UNESCO. Birnin Mombasa ya shahara ba don 'yan wuraren tarihi kaɗai ba. Cikin wannan birnin a koyaushe iskar garin a gaure take da ƙamshin kayan yaji da ƙamshi. Kuma a matsayinta na 'yar asalin Mombasa, Akila ta san inda ake samun kayan ƙamshi da yaji mafi inganci. Kama daga kan kanumfari zuwa cumin da girfa, babu abin da ba za ka samu ba a nan.
Duk kayan ƙamshi da yaji da kuke gani a nan, Larabawa ne da Turawa da kuma Indiyawa ne suka shigo da su. Kuma mun karɓi kayan abincinsu na gargajiya saboda yana sa abincin namu daɗi da kuma ɗanɗano da ƙamshi mai daɗi.
Wuraren da suka fi daɗin shaƙatawa a Mombasa shine bakin ruwa. A nan za ka iya nutsa 'yan yatsunka cikin yashi ka shakata yayin kallon igiyar ruwa. Idan kuma kana son jarraba wani abu na daban kamar Akila, sai ka gwada yin wani abin sabo.
Kai abin ya ba da ma'ana. Ya ba da ma'ana sosai abin.
Yayin da rana ke faɗuwa, birnin Mombasa zai sake nuna mana dalilin da ya sa babban birnin Kenya ɗin ya kasance waje mafi dacewa don shaƙatawa.
Na zagaya da ku wasu tsiraran wurare masu ban sha'awa a nan Mombasa amma da sauran wurare da dama. Amma ni gare ni babu inda nake jin daɗin ɗaukar waƙoƙina kamar a nan. Ina ƙarfafa muku gwiwa da ku kawo ziyara Mombasa don ku ga birnina. Jambo Karimo Mombasa.
Waje ne mai ban sha'awa. Muna godiya Akila da kika nuna mana birnin Mombasa. Ban taba zuwa ba amma dalilin ki na samu ƙwarin gwiwa zuwa nan ba da jimawa ba. Da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin namu a yau. Ku sanar da mu ra'ayinku game da abubuwan da muka gabatar a shirin a yau. Za ku iya biyo mu ta shafin Facebook, ku yi mana liking, sai kuma a ci gaba da tattaunawa. Kada kuma ku manta ku yi mana subscribe a shafinmu na YouTube da Instagram ta DW_77%. Za ku iya rubuto mana bayanan ku ta saƙon email ta 77@dw.com. Za mu ƙyale ku da waƙar wannan matar da kuka haɗu da ita, wato Akila ta Mombasa. Sunana Edma.